To, wannan abin da ya faru tsakanin Dangote da Faruk, idan aka duba, abin nan ne da ake cewa the clash of the titans, wanda wani yaƙi ne tsakanin giwaye guda biyu. Shi a ɓangaren hukuma ta gwamnati, shi a ɓangaren sana'ar tajiri. Kuma na yi imani in ban da tura ta kai bango daga ɓangaren Faruk akan buƙatar Dangote da kamfaninsa da kuma kamfanin Dangote, ba mai magana ba ne barkatai haka. Kuma da ba za a ji ya kawo waɗannan bayanan da suka girgiza al'umma ba. Kuma da wannan ƙadamin rigimar bai kai halin da ake ciki a yanzu ba, har shi Faruk ɗin ya sauka daga kan karagar mulki. To amma abin da mai kallo da saurare zai tambaya, a ina abin zai ƙare? Na tabbata wannan buɗe wani abu ne da bature ke cewa Pandora's box, wato kamar gidan rina ne aka buɗe, saboda dole 'yan Najeriya su sanya idanu su ji su gani cewa ICPC ta yi aikinta akan petition, takardar koke da Dangote ya rubuta, wanda kuma na yi imani idan mutum mai bibiyar abubuwa na rashin daɗi da suka biyo zarge-zarge na shekarun baya da ake wa kamfanin mai da waɗanda suka samu damar damawa a kamfanin, abu ne da yake buƙata a ce an yi bincike, duba da zargi da yake biyo baya na rashin mai da kuɗaɗen da ake samu daga albarkatun man fetur zuwa Babban Bankin Najeriya. Duk an yi zargi da yawa da suke da alaka da irin wannan. To amma dai wannan ya zama mabuɗi, ya zama wata hanya wanda za a ce an yi binciken da za a gano su wane ne suke wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa domin ɗaukar mataki. Amma ko ba komai, ta yadda duka kalli wannan da da aka yi, Dangote shi ne ke da riba, kuma shi ya kai shi ya rinjaye akan Faruk. Gashi Faruk ɗin ya tafi ya bar Dangote da dukiyarsa. Kuma Dangote, idan aka riga aka duba, rahama ce ga 'yan Najeriya. Ba dan kamfanin mai ko matatan mai ta Dangote ba, da yanzu titunan Kano, ko Kano kanta yanzu ka ɗau misali da ita, za ka iya lissafa motocin da suke bin titunan. Ba don komai ba, saboda waɗanda suke da adawa da yagiyar matatun mai su ne suke samun damar shigo da man daga ƙasashen duniya. Za su so a ce kamfanin mai na Dangote ya zame musu kishiya, kuma ba don komai ba, don biyan buƙatar su ta kansu, ba don national interest ba, ba don buƙatar ƙasa ba. Dangote ya nuna halayya ta irin manyan attajirai na duniya wanda ake samun su a Europe da America, wanda in ƙasa ta faɗa cikin recession na ƙangin tattalin arzikin ƙasa da mashashara, suke kawo gwamnati ɗauki saboda al'umma su ji daɗi. Wannan nau'i ne na kishin ƙasa. Amma duk mutum wanda zai zama ya hana ruwa gudu wajen ganin ba a gyara matatun man nan da muke da su a Najeriya ba, ba mai kishin ƙasa ba ne. Ta yadda da yake kallon kanshi baya da kishin ƙasa. Ba na shakka abin da nake faɗa.